Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro, banda mai sauraron ma har ma ni mai gaya kawo muku. Ni ma yana taɓa min zuciya. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Khadija Balaraba Inyas ne, wanda a yau zan ci gaba daga inda na tsaya. Episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda amaran da angwayen ake ta fafutukar yadda za a yi a kai su ɗakin mazajensu, wanda ya kasance Hama Sulaiman shine ya shirya duk yadda za ta faru, inda ya Abdurrahman ya sunkuci Husaina a guje ya gaba da ita tare da tafiya da tunanin cewa za a kai 'yar uwarta Abuja. Ita kuma Hassana mijinta ya rungumi a barsa, shi ma ya sa ta a mota suka kama hanya. Ku biyo ni don jin yau yadda za ta kasance tsakanin amaren da angwaye. Har sai Abdurrahman suka isa gidansu da ke unguwar Oji Quarters, Husaina bata daina kuka ba, ya yi matuƙar ƙoƙarin wajen ƙin kula ta duk da kukanta na damunsa sosai. Da kansa ya buɗe gate ɗin ya dawo ya shiga da motar cikin harabar gidan, ya kuma fitowa ya kulle gate ɗin, yana kallon yadda hasken fitilu ya haskake wajen. Zuciyarsa na cikin tsananin farin ciki, wai yau shine a gidansa na kansa, tare da masoyiyarsa da babu kamarsa a faɗin zuciyarsa. Ya koma wajen motar ya buɗe mata ƙofar, sannan ya ɗan ɗaura fuska kaɗan idanunsa kan fuskarta ya ce, "Fito." Tana shashsheƙan kuka ta kalle shi, fuskarta har ta fara kumbura ta yi jajir. Ya ɗan ɗauke kallonsa daga gare ta saboda ya ji tsigar jikinsa na miƙewa. Ganin ta ƙi fitowa ya kuma yin magana da ɗan ƙarfi, fuskarsa babu walwala ya ce, "In kika bari na ƙirga uku baki fito ba, ranki zai ɓaci." Tsoro ya kama ta ganin yadda ya tamke fuska sosai babu walwala. Da ƙyar ta karkata ta fito, ya ɗan matsa ta wuce sai kuka take yi. Ya bi ta da kallo yana kulle motar, sannan ya zo dab da ita. Ya kama hannunta ya ja ta cikin gidan ba tare da ya yi magana ba. Ita kam tamkar wadda za a yanka ta saboda kukan da take yi. Zahiri kukan nata na taɓa ruhinsa, kannewa kurum yake yi. A ƙayataccen falon su ya yi mata masauki a kan kujera, shi kan bedroom ɗinsu ya shige, bai tsaya daka ta tata ba, ya fi minti 20 bai fito ba. Hakan ya sa ta zame daga kan kujeran zuwa kafet ɗin. Ta yi male-male tana jin kanta tamkar ya rabe biyu saboda ciwo, amma ta ƙi daina kukan. A haka ya fito ya same ta, ya ɗan tsaya jim yana kallonta, tamkar ya ƙarasa ya rungume ta ya rarrashe ta. Sai zuciyarsa ta hana shi hakan. Ya san halinta da yawan rigima, gara ya ɗan hora ta kaɗan don ta san ba koyaushe ake kwana a gado ba. Sai ya kaɗa kansa ya faɗa kicin. Kamar yadda Adda Nabila ta sanar da shi hakan ya gani, tuni ta tanada musu kayan ciye-ciye da shaye-shaye masu armashi da daɗi. Ya haɗo komi a babban tire ya ɗauko ya fito da su zuwa gabanta. Idanuwanta a rufe amma hawaye ba su bar zuba ba, yana ajiyewa ya sa hannu ya ɗago ta zaune, amma bai ɗora ta a jikinsa ba, sai da ya zaunar da ita sosai shi ma ya zauna ya fara haɗa mata abin da yake ganin za ta fi ci. Bai yarda ya kalle ta ba saboda ya san muddin yana kallonta zai ji tausayinta ya kasa gudanar da komai. Ya ɗiba ya nufi bakinta da shi, sai ta girgiza kai ta kuma fashewa da kuka. Ya dafe kansa yana faɗin, "Kai subhanallah, na rantse zan mare ki fa. Karɓi ko na mare ki yanzun nan." Ƙirjinta na bugawa saboda tsoro, ta yi maza ta buɗe bakin ya fara bata. Da sauri-sauri yake cusa mata, duk ya biya har da fuskar tana ta hawaye take karɓa tana jin tamkar ta yi amai. Sai da ya ga tabbas ta ƙoshin sannan ya rabu da ita, ya janye ragowar ya fara ci ba tare da ya dube ta ba. Yana satar kallonta lokacin har ta fara gyangyaɗi, amma yake rigimar nacinta da ta fara gyangyaɗin sai ta yi firgigit ta farka ta ci gaba da kukanta. Shi abin ma dariya ya bashi amma ya gintse. Har ya kammala ci ya take cikinsa tsaf saboda ya samu ƙarfin gudanar da sharafinsa a ranar. Sai da ya kammala sannan ya maida komi kicin ya ajiye. Jin an kuma yin sama da ita ya sa ta buɗe idanu daga gyangyaɗin da ta fara, ta buɗe baki za ta kurma ihu sai idanunta ya faɗa cikin nasa. Ya wani wulƙita idanu bai yadda da wai shi hararanta ya yi.
Sai ta koma ta yi lamo a jikinsa, zuciyarsa na rawa da tsinkewa. Tana jikinsa har cikin toilet ɗin bedroom ɗinsu, sannan ya dire ta da kansa, ya sa makilin a jikin brush ya miƙa mata ya ce, "Wanke bakinki." Hannunta na rawa ta karɓa, don ita yau ɗin tsoron ya Abdulrahman ɗin take yi, gaba ɗaya ya sauya mata. Yana tsaye jingine da bango yana kallonta har ta wanke, sannan ya ce ta yi walwala. Ba ta yi musu ba, ta fara alwalan, jikinta na rawa tamkar mai jin sanyi. Idanunsa na kanta yana kallon yadda hawayen idanunta ya haɗe da ruwan alwalan fuskarta. Tana kammalawa ya nuna mata hanyar fita, da sanyin murya ya ce, "Je ki jira ni, ina zuwa." A hankali ta taka ta bar toilet ɗin, kanta a sunkuye ya bi ta da kallo yana girgiza kansa. Sai da ya ƙara wanka sannan ya ɗaura tasa alwalar ya fito. Tana maƙure zaune a bakin gado, kanta a kan cinyarta. Bata ɗago ba, ya samu damar saka kayan baccinsa masu ɗan kauri da rashin bayyana jiki. Jikinsa kuwa ya shafa kalolin turaruka har sai ƙarasa ƙamshin da yake yi. Ya ɗauko mata hijab ɗinta a wardrobe, ya zo har inda take ya ɗago ta ya sanya mata, sannan ya miƙar da ita tsaye ya ja ta har kan sallayar da ya shimfiɗa. Tun ta ga haka ta gane yana so ya yi sallah tare da ita. Sun yi sallah raka'a biyu mai cike da nutsuwa. Bayan sun idar ya yi musu addu'o'i masu yawa na neman zaman lafiya da samun zuri'a ɗayyiba. Yana juyowa gare ta ya ga still har lokacin hawaye na fita a idanuwanta. Sosai ya ji zuciya a zuciyarsa ya gaji da ganin hawayenta. Hannu ya sa ya fisge hijabin jikinta yana ɗauko wuyan rigarta ya jawo ta gabansa ya rintsa idanunsa, da wata iriyar murya mai rawa yake girgiza ta yana faɗin, "Na gaji, na gaji da kukan nan wallahi. Menene, me kike so?" Ta kuma fashewa da kuka har muryarta na dashewa, sai ya buɗe idanunsa ya ƙura mata su tare da jawo ta jikinsa ya rungume ta, ƙaunarta na ratsa jinin jikinsa. A hankali ya kifa fuskarsa a kan tata yana shaƙan numfashin da take saukewa. Ya lumshe ido ya ce, "Tawan, dan Allah ki yi shiru ki faɗa min menene yake damunki. Na rantse za ki sa zuciyata ta tarwatse da wannan kukan naki." Da ƙyar take fisgo numfashi jin hannayensa na yawo a jikinta. Ta kuma fashewa da kuka, muryarta ba ta fita sosai ta ce, "Hassanata, ya Abdurrahman, kar ka bari a tafi da Hassanata. Ka ji abin da Hamma Suleiman ya ce ko?" Ya sa bakinsa yana wasa da tsinin hancinta yana ɗan tsotsa ya ce, "Hamma Suleiman wasa yake muku, babu inda Hassana za ta je, ya yi haka ne don ku saki juna fa." Ta yunƙura tana afkawa ƙirjinsa ta rungume shi, tsananin murna ta baye ta. Cakumarta da ya yi masa sai da numfashinsa ya kusa ɗaukewa don daɗi. Faɗi take yi, "Wayyo, na ji daɗin maganar ka yayana, ina son Hassanata, ba na son rabuwa da ita." Riƙe ta ƙaƙƙam ya yi a jikinsa yana kakkarwa da faɗin, "Ni kuma ke nake so tawan, ni dai na faɗa miki ina son ki." Husaina babu bakin magana saboda yadda ya Abdurrahman ya fara gigita duniyarta. A kan kafet ɗin ɗakin ya fara tumurmusar matarsa, ya raba ta da komi na jikinta. Biji-biji ya yi da ita yana karaɗe ta da soyayyarsa mai garɗi sosai. Husaina ta fara raina kanta jin Abdurrahman zai cinye ta ɗanyarta. Sai da ya gama gigita ta ya tsotse ta tas kafin shi ma ya zara komai na jikinsa, ɗaukanta ya cak ya maida ita kan bed ɗinsu na alfarma, ya bi ta ya danne ta yana suburbuɗarta da soyayya. Tun tana jin daɗin soyayyar da yake nuna mata har ta fara jin tsananin zafi da raɗaɗi a jikinta. A sanda ya Abdurrahman yake karanta addu'ar saduwa yana tura kansa cikin jikinta. Cikin kuka da surutai na faɗar kalaman soyayya. Ranar Husaina ta raina kanta, ta ji ina ma ba a halicce ta ba, balle har ta yi aure ta ga wannan azabar. Sumanta biyu saboda wahala, amma ya Abdurrahman bai saurara mata ba, baya ma cikin hankalinsa, ya tafi duniyar maji daɗi. Har zuwa sanda ya samu nasarar biyan buƙatarsa gaba ɗaya, ya maida Husaina cikakkiyar matarsa. Ba kamar Abdurrahman ba, shi Hamma Sagir tunda suka fara tafiya ya sa hannu ɗaya ya riƙe tafin hannun suwitinsa yana murzawa yayin da yake tuƙi. Yayin da yake tuƙi da hannu ɗaya. Duk bayan minti 2 kuma sai ya juya ya dube ta ya ce sorry, baya son ganin hawayenta ko kaɗan. Allah Allah yake su isa gida ya samu ya shanye hawayen ta daina mai asarar su.
Sun sami gidan nasu tamkar aljannar duniya saboda haɗuwa abubuwa da yawa mama ce ta saka na more rayuwa. Tun a harabar gidan ya fara ƙwaƙumarta har zuwa cikin falon su, ya kanainaye ta yana nuna mata falon yana cewa, "Sweetie na, mun zo inda za mu yi rayuwarmu. Sweetie na, wannan gidanki ne, mallakinki ne, kina so ko?" Ta yi shiru tare da bullowar hawaye, hakan ya sa shi jawo ta jikinsa ya zauna ya ɗora ta akan cinyarsa. Wani irin zut suka ji a jikinsu tamkar wuta ta ja su, musamman shi da mazaunan sweetinsa suka yi balance akan cinyoyinsa. Ƙanƙame ta yayi yana zura harshensa cikin kunnenta yana juyawa da busa mata iskar bakinsa. Da sauri ta ƙara cusa kanta cikin ƙirjinsa. Jikinta na rawa gaba ɗaya Sagir. Gaba ɗaya Sagir ya fara ruɗata. A cikin kunnenta yake tambayar ta dalilan kukanta. Hawayenta na ɗiga a jikinsa ta ce, "Yau ce rana ta farko da zan raba makwanci ni da Sisina. Tun zuwan mu duniya yau ce rana ta farko da zan kwana a wani muhalli ba tare da ita ba. Zan Kafin ta ƙarasa ya katse ta da faɗin, "Ai zan maye miki gurbinta sweetie, na rantse daga yau ni ne Hussaininki. Za mu dinga bacci tare, za mu dinga cin abinci tare, za mu dinga wasa tare, za mu dinga karatu tare sweetie, hatta wanka tare za mu dinga yi. Na yi alƙawarin duk gurbin da kika rasa na gidanku zan maye miki shi. Wallahi sweetie, ni kaina ban san yawan adadin halittar soyayyarki a ƙirjina ba. Ni dai na san ina son ki, ina fatan na rayu da ke har ƙarshen numfashinmu." Zafafan kalamai masu juya ƙwaƙwalwa Hamma Sagir ya dinga fesawa sweetinsa kafin ya tattara ta ya ɗauki abarsa zuwa cikin bedroom ɗinsu. Ya nemi alfarmar ta taya shi sallah saboda ko sallar isha bai samu yayi ba. Tare suka yi alwala suka gabatar da sallah tamkar yadda annabin rahama ya koyar. Suka yi addu'o'insu masu yawa cikin nutsuwar zuciya. Yadda Adda Nabila ta tanadar wasu Abdulrahman abin da za su ci ya kama Anti Nafisa ta tanadar wasu Sagir. Ita ma Hassana ta yi gaddamar ba za ta ci ba ta ƙoshi. Ai kuwa shi ma sai ya ƙi ci, ya ce ba zai ci ba tunda sweetinsa ba za ta ci ba. Hassana ta san Hamma Sagir ɗinta akwai yunwa a tare da shi, musamman yadda ya zuru-zuru da shi hidima bata barinsa cin abinci. Ganin haka sai ta ce za ta ci. Ya dinga murna ko yana ta shishshige mata, kuma sosai ya ci abincin ganin ita ma ta ci. Suka dinga ciyar da junansu cikin soyayya da ƙaunar juna. Suna kammalawa ya dube ta yana riƙo hannunta ya ce, "Zo ki taya ni wanka sweetie na." Zaro idanuwa ta sannan ta runtse su, ƙirjinta na bugawa. Ya kuma sanyaya murya ya ce, "Please sweetie, in kika yi min nima fa zan yi miki." Da sauri ta girgiza kanta da faɗin, "Na yi wanka a gida fa." Murmushi ya kawai ya miƙe yana ‘yar waƙa da ƙaramar murya, faɗi yake, "Duk wayan amarya dai sai an sha manta." Ita dai bata fahimci abin da yake nufi ba har ya shige toilet ɗin don yin wanka. Tana ganin haka ta miƙe ta bar ɗakin ta koma ɗaya bedroom ɗin, ta yi brush ta ƙara tsaftace jikinta, sannan ta haye gadon ta kwanta ba tare da ta cire kayan jikinta ba. Kewar gida da sisinta na damunta, hawaye na ciko idanuwanta har bacci ya fara ɗaukar ta. Cikin magagin bacci ta ji Hamma Sagir na shigewa jikinta yana kiran sunanta. Ta buɗe idanuwanta a hankali tana dubansa. Ya ƙura mata ido yana cewa, "Wai bacci zaki yi ne? A irin wannan daren fa ba a yin bacci sweetie na." Ta lumshe idanu jin hannunsa na yawo a jikinta ta ce, "Me ake yi idan ba bacci ba? Ni bacci nake ji fa." Da hanzari ya kwanta kan ƙirjinta ya tura hannunsa bayanta yana lalubar zip ɗin rigarta ya zuge ya yi ƙasa da ita. Cikin ƙanƙanuwar murya ya ce, "Soyayya sweetie, soyayya ake da raya sunna a irin wannan daren, na rantse miki ba a yin bacci a cikinsa. Bari ki ga na nuna miki." Kafin ta ankara tuni Hamma Sagir ya narke a jikinta yana nuna mata kalolin zafafan soyayya. Bidiri sosai ya dinga yi a jikinta yana lashe ta da tanɗe ta da tsotse ta, banda mimmiƙewa da wani irin nishi babu abin da Hassana ke yi. Bata ƙara fita hayyacinta ba sai da ta ji bakin Hamma Sagir kan dukiyar ƙirjinta. Da sauri ta riƙe kansa, idanuwanta a juye, cikin fitar hayyaci take girgiza masa kanta da faɗin, "A'a Hamma Sagir, wannan baby ake bawa, ba a bawa babba." Ya wani ja numfashi tamkar ransa zai fita ya ce, "Ni ma baby ne, babyn sweetie ne." Bai ƙara bi ta kanta ba ya maida kansa ya fara zuƙarta. Son ransa tamkar zai cinye ta, haka ya rikita ta.
Ya rikita kansa da zazzafar soyayya, ya fita hayyacinsa, yana jin duk duniya babu wanda ya kai shi jin daɗi a lokacin. Bai tashi gane kuransa ba sai da ya zo neman hanya ya ji ta bam, ya kuma rikicewa har da kukansa yana cewa, "Zan mutu sweetie, don Allah ki nuna min kin ji." Ganin yadda ya gigice, tilas ta fara sakin jikinta da ta ƙanƙame don ya samu hanya. Amma ina, tamkar a toshe hakan hanyar take, ba ƙaramar wahala suka sha ba, dukansu sun haɗa uban gumi da hawaye. Haka ya dinga cusa kansa cikin jikinta, numfashinsa na carkewa. Wahala da azaba suka ishi Hassana, amma ba ta son katse masa jin daɗinsa ganin yadda ya ruɗe a jikinta tamkar zai sume. Haka ta ta dauriya ta bar shi yana ta haƙarta sai da ya ga za ta mace masa, idanuwanta na ƙaƙƙafewa, sannan ya fara sarara mata. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Hassana da Husaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa. Ku bibi shirinmu don jin yadda za ta kaya. Ga dai ango da amaryarsa, sannan shi ma ɗayan angon gashi nan da amaryarsa. Mu kasance tare da ku a cikin shirin nan namu, sannan kuma muna jinjina ga marubuciyar wannan littafi. Ku biyo ni don jin yadda drama za ta ƙare tsakaninsu. Muna godiya. Akwai sabon littafinmu wanda muka fara kawo muku mai taken Waye Sirrin Lalacewa Ta, littafi wanda ya so da darussa daban-daban wanda suke firgita rayuwa, wanda kuma iyaye da kansu suke cusa 'ya'yansu cikin wani hali, banda iyaye ma har mutanen da muke tunanin za su riƙe mana amanar yaranmu su ma haka. Wani abin kada ku bari a baku labari. Ku danna subscribe, ku bibi shirin namu, sannan ku kasance tare da mu. Muna godiya sosai. Ku bi shirinmu na kisoshin annaba 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma sosai domin tallafa wurin zaunar da yaranku kuna karanta musu kisoshi game da addini. Muna godiya sosai. Khadijat Inyas Balarabe na ce muku bisalam, tare da jinjina ga mabiyan YouTube channel ɗinmu kamar Al'amarin Duniya TV, White Blood Multimedia, akwai Sadi Beauty, Ummi Aisha, akwai Marakisiya, akwai Aisha, sannan kuma da sauransu wanda za mu ci gaba da kiran sunansu a duk lokacin da muke kawo muku shirye-shiryenmu. Muna godiya da comment da like ɗinku.